Bari dan cika na ƙarshe shine idan makwabcinka ko wanda abokinka wanda ba musulmi ba ya mutu, ya za ka yi? Ka je ta'aziya. Kuna fahimta? Ana zuwa ta'aziya akan wanda ba musulmi ba. Kar ka bari makwabcinka wanda ba musulmi ba ya mutu a ji shiru ba a ji ka ba. A'a, je ka je kai ta'aziya. Kuna fahimta? Wannan ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma in ka je ka musu addu'a, Allah ya ba ku haƙuri, ashe mun yi babban rashi haka, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya canja muku, Allah ya ba ku farin ciki. Kuna fahimta? Ai kuna jin addu'an ko? Yawwa. Ba kana musu addu'a mai kyau ba? Allah ya ƙara muku arziki, Allah ya sa daga baya ku samu ƙarin arziki, Allah ya ba ku yaron su ne mutu, Allah ya ba ku wani yaron mai albarka. Kuna fahimta? Ka musu addu'a da za su ji daɗi. Wannan addu'an da na yi mai kyau ne ko ba mai kyau ba? Wannan duk sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ba za ka ce ba abu ɗaya ne kaɗai, shine mene? Shine kaɗai abinda ba za ka ce ba. Amma duk sauran da aka faɗa, addu'a ta lahira shine ba za ka masa ba, sai ka bar su su masa da kansu. Dama sun masa ai, to nasu ya isa. Ba za ka ce Allah ya ji kansa ba, ba za ka ce Allah ya masa rahama ba, ba za ka ce Allah ya masa kaza ba, Allah ya bashi aljanna, Allah ya masa kaza. Su ne yanzu ka zo gaishe su, don haka su da ka musu addu'a. Shi kuna fahimta na? Tunda ya mutu akan addinin su, sai ka bari su su masa addu'an su na addinin su. Wannan shine lakum dinukum waliya dini. Amma su ka musu addu'a shine aka ce karka masa. Kun fahimci wannan bambancin da kyau? Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Shine kawai abin da aka hana. Amma Allah bai hana ta'aziya ba, Allah bai hana ka kai musu abinci ba, Allah bai hana ka kai musu gudumawa ba. Kuna fahimta? Ko da gudumawar kuɗin da ka ba su za su je su kashe ne wajen funeral expenses, ba ruwanka, kai dai ka je duk abin da za ka yi ka sa musu farin ciki ka yi, kuma ka yi musu addu'a su wanda za su ji daɗi. Doni sai ruɗe in ya je sai aka ce a'a ga malam wani ya zo liman a mana addu'a, sai ka yi addu'a. Ce a kawo salatin annabi 10. Salatin ka ba wa kai wa annabi kai ai, sai ka gama salatin ka wa annabi, sai ka yi addu'an ka duka da larabci. Rabbana atina fid dunya, rabbana ati na, ka gama addu'an ka. Rabbana la tuzigh quluba na, ka gama addu'an ka. Ka gama ai a shafa a ce amin, ka tashi ka tafi abunka. Wa ya ga maka haramun ne? Kuna fahimta ko? In kana so ka yi da Hausa shine sai ka musu addu'a irin wanda na faɗa ɗin nan. Don haka yana da kyau wannan duka a kula, yana daga cikin haƙƙoƙi na zamantakewa. Sannan kuma za ka iya raka, za ka iya ma idan an gayyace ka zuwa makabarta in za a yi biso kana iya zuwa. Shi ma malamai sun ce wannan ba a hana ba. Don zuwa makabarta ko da na kafirai ne ba haramun ba ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zurul qubura fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Ku riƙa ziyartar makabarta don za ta tuna muku lahira. Sai kaga makabartar musulmi ne ka tuna lahira? A kowace makabarta ka gani kaga kabari zaka san kai ma zaka shiga nan. Don haka ya ce ku je makabarta, bai ce makabartar musulmi kawai ba. Sannan ga hadisin Sahih Muslim, ista'azantu rabbi an azura an astaghfira li ummi falam ya'dhan li wasta'azantuhu an azura qablaha fa adhina li. Karkashin wannan Imamu Nawawi ya ce ya nuna cewa ya halatta ziyaratu qabril mushrik, ya halatta a ziyarci kabarin mutumin da ya mutu akan addinin shirka, ba laifi ba ne. Don haka wannan duka ya nuna mana cewa ba laifi ba ne ka yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba har akan ma abin da ya shafi mutuwa, ballantana na rayuwa. Ka gano rayuwar tun daga rayuwa na fara har zuwa mutuwa, duk mu'amala mai kyau, duk wannan ƙarƙashin layan hakumullah anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Kuma wannan ya zama amsa ga mutane da yawa da suke tambaya cewa shi babansa ba musulmi ba ne, ya je da shi? Daga jin wannan ka gane cewa ashe ka gane yadda za ka yi da babanka da mahaifiyarka da wanka da matarka Kirista idan kana da ita. Ka gane mu'amalar ku iya inda ya tsaya.